Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, yau insha Allah na zo na ƙara mutane bayani ne akan mining. Sannan kuma na nuna muku wani Bitcoin wanda na yi mining din shi, kuma a gaban ku yanzu zan je zan yi withdraw, insha Allah kowa da kowa zai gani. Sannan kuma idan ba ku manta ba, a baya da muna kawo muku bidiyoyi na mining na cryptocurrency, wanda idan ba ku manta ba kayan mining ma mun yi order wanda mun riga mun siyo, wanda already yanzu mun riga mun fara mining. Wanda ma idan ba ku manta ba na ce in Allah zan fara muku bidiyo akan kuma yanzu nuna muku yadda kowa da kowa shi ma zai ga ya mallaka nashi, domin kowa da kowa ya fara mining. Domin gaskiya a mining na cryptocurrency ana samun alheri sosai. Domin idan kana mining na cryptocurrency a sati kai za kana samun kuɗi, musamman ma a ce ka kashe kuɗi ka haɗa kayan mining. Kuma akwai mining ɗin da ana yin su normal wanda ba sai ka kashe kuɗi ba, wanda kuma su ma mun kawo ku su kala kala a cikin wannan channel ɗin. Wanda in Allah da yanzu kamar da kuke ne a kwanaki biyun nan za ga mutane suna tambayar mu akan mu ci gaba da kawo ku bidiyon na mining. Eh, mu ma muna sani akwai bidiyo sosai na mining na cryptocurrency wanda muke so mu fara kawo mutane, wanda in Allah da idan muka fara kawo ku su, akwai wanda mu fara kawo ku wanda sai ka sai kayan mining din, sannan kuma akwai wanda mu fara kawo ku na free ne, wanda in Allah da duka kowanne ka je kai insha Allah zaka withdraw normal kuma zaka cire. Wanda in Allah da a cikin wannan bidiyon na zo na nuna muku wani Bitcoin ne wanda na yi mining kuma na cire, kuma in Allah da yanzu a gaban kuma zan je in cire wannan Bitcoin din. Sannan kuma ina ƙara jawo hankalin yan uwana akan mining na cryptocurrency. In Allah da akwai bidiyoyi na mining na cryptocurrency da yawa wanda za mu fara kawo muku. Akwai wanda zaka yi a waya, sannan kuma akwai wanda zaka yi a kwamfuta. So amma daman gaskiya dai akwai abin da ban sani ba, shine ban sani ba ko a cikin masu bibiya na akwai mutane da dama wanda suke amfani da kwamfuta. Domin gaskiya akwai mining na cryptocurrency da dama wanda ana yin su ba a waya ba, wanda gaskiya kuma ana samun kuɗi sosai. Domin gaskiya a wata zaka iya ganin kana da $100 ko $150. So amma gaskiya ban sani ba masu bibiya na channel ɗin nan, ban sani ba ko akwai masu amfani da kwamfuta. So amma idan akwai masu amfani da kwamfuta, in Allah za ku iya mun comment a ƙasan bidiyon nan, insha Allah sai a fara kawo muku bidiyoyi akan mining na cryptocurrency. Domin gaskiya mining na cryptocurrency idan kana yin shi a kowane lokaci za kana samun kuɗi ne, ko duk sati ko duk wata, ya dai danganta da kalan gudun mining ɗinka. So in Allah da yanzu a cikin bidiyon nan za mu shiga sai in ji nauna muku wannan Bitcoin ɗin wanda yanzu zan yi withdraw shi, in Allah da yanzu a gaban ku kuma za ku gani. So amma kamar ta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon ya burge ka. Sannan kuma wannan bidiyon zan kawo muku zan je zan yi withdraw. Na kawo muku bidiyon nan kuma na san mutane a halin da muke cikin yanzu mutane suna mining din shi. Da gaskiya na akwai mutane da dama wanda sun riga suna mining din shi, kuma wasu ma sun ciccire. So wannan ba wai kowanne mani illa Crypto Tab Browser. So yanzu in Allah da bara mu shiga cikin bidiyon nan ma sai na fara wani muku tun daga farko yanda mutum idan mutum bai samu ya ga bidiyon mu na baya bayan da mutum zai download din shi da kuma yanda mutum zai fara mining. Domin kamar yadda kuka sani, application na Crypto Tab Browser daman ana siyan shi ne kimanin 900 da wani abu. So yanzu in Allah da yanzu mu shiga cikin bidiyon nan sai na nuna baka kai ma idan kai sabo ne a wannan channel din ba kalla wancan bidiyon na baya bayan da zaka je kai downloading wannan application din, ka je ka siye shi kai ma ka fara mining. In Allah ya nuna muku tun daga farko, kuma in Allah ya da sai in ji na nuna muku coins ina wanda yanzu a gaban ku zan yi withdraw za ku gani. Wanda idan ba ku manta ba na kawo muku bidiyoyi da dama wanda na yi withdraw a wannan Crypto Tab Browser din. So amma ka manta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon ya burge ka. Yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu ga shago mun shigo cikin wani, yanzu kai tsaye bara mu je mu fara shiga cikin Chrome browser domin na fara nuna maka kamar yadda zaka yi downloading wannan application din na kuɗin. Domin application din guda biyu ne, akwai normal sannan kuma akwai pro. So da pro din muke amfani, domin normal din ma yana yi, amma gaskiya pro din ya fi gudu, kuma pro din dama shine wanda mutum zai siya. Yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu ga shago mun shigo cikin Chrome browser ta mu. So kai tsaye kawai abin zaka rubuta shi ne zaka rubuta Crypto Tab Browser. Gashi Crypto Tab, ko zaka rubuta Crypto Tab, gashi sai ka rubuta Pro, Crypto Tab Pro, gashi nan za ku ga min ku a gaban screen. So kai tsaye zaran ka rubuta kawai sai ka danna. Wannan shine pro din, domin akwai wanda ba pro ba wanda zaka yi mining shi ma kuma zai yi, sannan kuma akwai pro. So amma gaskiya pro din kamar yadda muka ga muku shine wanda ake siya kuma sannan ya fi gudu. So kai tsaye zaran ka zo kai gashi nan za ku ga wani muku gashi nan pro din ne. So kai tsaye zaka danna kanshi kamar yadda kuke gani gashi a sama zaka danna kanshi. So kai tsaye zaran ka danna kanshi kai tsaye zai nuna maka yadda zaka yi download din shi. Da kanan wajen zai kai ka Play Store, zai kai ka Play Store, zai nuna maka inda zaka sayi wannan application din. So amma yanzu kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye za ku ga ya kawo mana ne. So mu yanzu already da yake mun riga mun yi downloading application ne. So amma yanzu bara na fita sai na nuna maka kai ma yadda zaka yi downloading naka. Yanzu kai tsaye kai abin zaka yi zaran ka shigo cikin Chrome browser ɗin ka ta ka kamar yadda kuke gani zaka rubuta Crypto Tab, ba sai ka rubuta pro ba, kawai Crypto Tab zaka rubuta kamar yadda kuke gani. Gashi ka rubuta Crypto Tab. So bayan ka rubuta Crypto Tab kamar yadda kuke gani gashi ga ya ba guda biyu ne. Sannan ga nan farko nan za ka rubuta Crypto Tab, gashi nan browser pro. So wannan shine zaka yi download din shi. Ga kuma nan za ka Crypto Tab VPN. So wannan zaka yi amfani da na farko nan ne zaka danna kan shi. Idan ka danna kan shi kai tsaye zai kai ka Play Store inda zaka yi download din shi. Idan ka yi download din shi za ga sun nuna baka yanda zaka biya kuɗi. Zaka biya kimanin 900 da wani abu ne, 950 ne ina ganin ko wani abu. Akwai dai cikakken bidiyo wanda na muku in Allah da yanda kowa da kowa zai je zai download din shi, wanda in Allah zan je link din bidiyon a kasan bidiyon na description. So mu yanzu kai tsaye mu mun riga mun yi download tunda mu muna mining, kuma na sa akwai mutane da dama wanda suna following ina kuma suna mining wannan abin kuma suna cirewa. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga ina mining a yanzu, kuma sannan zaka sai booster ma kamar yadda kuke gani. Domin gaskiya ne account ina ba ɗaya ba ne. Bayan ka je ka yi download din shi, idan kana da hali zaka zo nan wurin ga inda ya rubuta mana wannan X1 ɗin nan. So kai tsaye idan kana so ka sai booster domin ka ƙara ma mining ɗinka sauri, mining ɗinka ya dinga yin sauri, yana tara ma Bitcoin da sauri da sauri. So kai tsaye ka zo ka danna inda ya danna ma wannan X1 ɗin nan. Amma sai bayan ka je ka yi downloading, ka sai application ɗin. Akwai dai cikakken bidiyo na muku akan yadda mutum zai sai application ɗin tun daga farko har ƙarshe, da kai yadda mutum ma zai buɗe zai fara mining. In Allah ya je muku link ɗin bidiyon a ƙasan bidiyon nan wani description. So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani, bayan ka je ka yi downloading shi, idan kana so ƙara mai gudu, shine zaka zo wajen X1 ɗin nan. Idan ka zo wajen X1, gashi nan add cloud boost, sai ka danna wajen add cloud boost nan. So kai tsaye gashi nan zai baka times 2 ne, times 5 ne, times 10 ne, times 15 ne, ya danganta kowanne ga kuɗin shi nan. Ga times 2 nan za a gan shi gashi 1900 ne, ga times 5 nan za a gan shi 9,500, ga shi nan kowanne za a gan shi. Idan kuma na wannan amma iya 1 month ne, da zaran wata ɗaya ya yi expire sai ka ƙara yi. Sannan kuma ga na 3 months shi ma za ka iya duba, sannan ga na 6 months, sannan kuma ga na abin nan 12 months. So nan da ya danganta da ko iya ƙarfin coin da zaka siya, amma nan kowanne ka siya, kai ma ka san idan ka siya na kuɗi da gudu, na kuɗi da yawa, gaskiya sai ya fi gudu. So amma ko da a ce ma baka siya ba, idan baka da halin siya, zaka yi mining ɗinka normal zai yi. So mu yanzu kai tsaye mu yanzu zamu nuna muku yadda zamu yi withdraw ne kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ga shi balance, muna da kimanin dala 41 ne wanda muke mining a cikin wannan application ɗin. So sannan ga kanan ƙasa gashi ya rubuta mana withdraw. So kai tsaye mu danna withdraw BTC, tunda Bitcoin ne ake mining a cikin nan. So bayan mun danna, kai tsaye gashi kamar yadda kuke gani sun riga sun ba mu dama mu withdraw. Gashi nan withdraw BTC, ga wallet address, Bitcoin wallet address, sannan ga payment amount. So gashi nan kai tsaye yanzu zamu je mu shiga cikin Binance ɗin mu, sai mu copy wallet address. Gashi nan mun shigo cikin Binance, sai mu danna wani deposit. Bayan mun danna wani deposit, sai mu yi searching BTC. Gashi nan mun yi searching Bitcoin, tunda Bitcoin ne dama ake mining, Bitcoin ne kawai ake mining a cikin application din, sai mu copy kamar yadda kuke gani. Gashi nan copy wallet address. So mun riga, sai mu dawo cikin CryptoTab din mu. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, nan ga wani wallet address so amma bara mu goge shi, duk da ma dai shine wannan, amma dai ina so na mutane da kowa da kowa zai fahimta ne. So gashi nan sai mu pasting. So kai tsaye bayan mun pasting, gashi nan zai ce mana amount. So nan kai tsaye za mu rubuta iya amount ɗin coins ɗin mu ne wanda muke so za mu sa nan wajen. So gashi nan kamar yadda kuke gani 0.00, gashi nan kamar yadda kuke gani 0.00 Bitcoin ne wannan 76020. So gashi nan mun riga mun sa. So kai tsaye bayan sai ka zo nan ka danna "I'm not a robot". Idan ka zo ka danna, gashi nan ya ba mu selecting ka, sai mu selecting ka kamar yadda kuke gani. So amma kai ma zaka iya selecting duk wani abu. Idan ma bai ma ba wannan, zaka iya ƙara danna nan ya ƙara baka wani zaɓen sabon tsarin. So nan wajen "I'm not a robot" ne domin a tabbatar kai ba robot ba ne. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi za ga muna sawa. So already gashi nan kuna gani yayi, ya riga ya mana marking, ya verify, sai mu danna withdraw. So kai tsaye gashi nan confirm withdraw, za su tura mana zuwa email din mu kenan. So kai tsaye bayan ka tabbatar ya maka, sai ka fita, sai ka je ka shiga cikin email ɗin ka wanda ka buɗe wannan application da shi. Duk da wajen buɗewa gashi nan sun riga sun turo mana CryptoTab team ɗin nan. So gashi nan withdraw confirm, za mu yi confirming. Gashi nan ga wallet address ɗin nan, ga amount ɗin da muka sa. Idan muka duba mun sa 0.0076020 BTC. Ga wallet address ɗin mu kamar yadda kuke gani, sai mu confirm withdraw. So gashi nan withdraw confirm. So okay kawai. So yanzu already yanzu ya riga yayi. Yanzu within 24 hours in Allah da za ku ga coins ɗin already yanzu ya riga ya shiga cikin Binance. So amma bara ma dan ƙara shiga, sai na dan nuna muku wannan withdraw domin ku ga alama da ana withdraw. Gashi nan dashboard. Domin gaskiya wannan ana withdraw sosai kamar yadda kuke gani. So yanzu ya ma amma an ƙara danna wajen withdraw na, za ku ga sun nuna ban da balance. Kun ga yanzu ban da balance, sai riga sun nuna gashi nan payment history. Dan danna kan payment history, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wannan tura nan yanzu kun ga shi bai confirm ba. So amma idan kuka dubo inda na kasan, gashi ga complete, complete, kuma gashi ya min green. So kun ga wannan wanda na tura already, wa'inda sun riga sun shiga cikin wallet ɗina. Ga wannan da ƙasa ga na cire 0.00337470, kimanin wani dala 200 kenan. Sannan ga wannan duk da wani payment ɗina ne wannan riga cire. Sannan ga wannan cire a yanzu nan. Yanzu in Allah da wannan within 24 hours in Allah da za ku ga riga ya drop a cikin Binance ina. Ga text nan ina zan duba, gashi za ga already confirm, amma dai bai riga ya shiga ba tunda ba sai nuna ya riga ya shiga ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga date nan kamar yadda kuke gani. Gashi ne kana idan bana so yin cancel tunda ba su riga sun tura ba. So akwai cikakken bidiyon na muku akan wannan CryptoTab nan wanda in Allah zan ije muku link in bidiyon in Allah da kasan bidiyon nan, da kai ma zaka je ka buɗe shi idan baka samu ka kalla bidiyon baya ba. Idan kuma ka samu ka kalla bidiyon baya, so ina baka shawara idan dai kana da hali, so gaskiya ka je ka sayi wannan Cloud Booster nan domin mining ɗin ka ya ƙara sauri, domin gaskiya da shi ne mining ɗin ka zai ƙara sauri. Sannan kuma idan akwai yan uwa wanda suke biya channel wanda suke amfani da computer ko desktop ko dai wani abu haka, so su mun magana a kasan comment, domin akwai bidiyoyi na mining sosai wanda su ma ana samun alheri da su kuma na free ne, so wanda kuma mutum zai dinga yi a computer. So amma dai ban sani ba ko akwai wanda suke bina wanda suna da computer a cikin wannan channel. So kuma ta kula na mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.